Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga ministan sadarwa da kuma hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta ƙasa da su jingine batun ƙara kuɗaɗen datar intanet da yanzu haka ya haifar da cece-kuce tsakanin 'yan ƙasa har zuwa lokacin da kamfanonin za su inganta ayyukansu yadda ya kamata. Wani sabon rikici na neman kunno kai tsakanin masu kare manufofin jam'iyyar PDP a Jigawa tun bayan ɓullar kalaman guda daga cikin jagororin jam'iyyar da ke fayyace irin matsalolin da suka zame wa jam'iyyar ɗan zane, kuma ana kallon su aka yi watsi da su. Wasu magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun ce a daina yaudarar su kan cewar babu jiƙaƙƙiya tsakanin magoya bayan tsohon gwamnan jihar kuma ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da na gwamna mai ci Malam Umar Namadi, dan kawai an ga fuskokinsu a wani taro da a cewar masu wannan kallo buƙata ce kawai ta haɗa su. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku a daidai lokacin da sannan mu da kasancewa da ku a daidai lokacin da muke sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga ministan sadarwa da kuma hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta ƙasa da su jingine batun ƙara kuɗaɗen kira da na datar intanet da yanzu haka ya haifar da cece kuce ga 'yan ƙasa har zuwa lokacin da kamfanonin za su inganta harkokinsu, musamman matsalolin intanet. Wannan da yana zuwa ne bayan wani ƙuduri da aka gabatar wa majalisar yayin zamanta na yau Talata da ya haifar da muhawara sosai kan masu ganin bai kamata a yi ƙarin kuɗaɗen a wannan gabar ba, inda wasu kuma ke goyon bayan koda za a yi ƙarin ya zama wajibi a bari sai kamfanonin sadarwa sun gyara ingancin yadda suke gudanar da ayyukansu ta yadda abokan hulɗa su za su ci moriyar irin kuɗaɗen da za su rinka biya. A cewar ɗan majalisa Obuku Ofobi da ya jagoranci gabatar da ƙudurin neman dakatar da ƙarin kuɗaɗen, ya sanarwa majalisar matakin da ministan sadarwa ya sanar da su bayan wani taron masu ruwa da tsaki kan wannan takaddama, wadda ya ce nan gaba kaɗan ake sa ran kamfanonin za su sanar da sabon ƙarin kuɗaɗen da suka yi, duk da ya ce ƙarin ba kaso 100 ba ne kamar yadda ake yadawa a kafafen sadarwa. Wannan da yana zuwa ne lokacin da rikicin shugabancin kujerar sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa ke sake ɗaukar sabon salo tun bayan tsawon lokacin da aka ɗauka ana sabata juyata kan kowane ne halastaccen sakataren jam'iyyar tsakanin Samuel Anyanwu da kuma Sunday Ode Okoye, da ake tayar da jijiyar wuya kan kowane ne ke riƙe da wannan matsayi. Hakan kuwa ya ƙara jefa shugaban rikon jam'iyyar PDP na ƙasa Ambasada Umar Ilyasu Damagun cikin ƙarin matsin lamba bayan wani yunkuri na ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP na rantsar da Sunday Ode Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar da suke ba goyon baya. Idan dai ba manta ba, ko da a makon da ya gabata su ma mambobin kwamitin amintattun jam'iyyar na ƙasa sun bayyana amincewarsu da Mr. Sunday Ode tare da samun ƙarin shawarwari ga shugaban riƙon jam'iyyar PDP. Babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP ta fada cikin wannan rikici ne tun lokacin zaɓen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 wanda Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya samu nasara. Watakil irin waɗancan zarge-zarge da ke ci gaba da gudana tsakanin manyan jam'iyyar PDP na ƙasa kan kallon juna da zama silar irin koma bayan da take samu daga matakan ƙasa zuwa matakan jihohi ya sa matsalolin ke ci gaba da nasu har kawo yanzu. Kuda nan jihar Jigawa a iya cewa tun bayan wata hira da aka ji guda daga cikin masu ruwa da tsakin jam'iyyar PDP yayi, wadda ke cike da bayyana irin kurakuran da ya kamata a gyara a cikin jam'iyyar matuƙar ana son cimma nasarar da aka sanya gaba. A cikin shirin na yau mun karɓi bakuncin matashi Coach Atiku Umar Katanga daga jam'iyyar PDP da ke da ra'ayin cewa irin kalaman da suka jima suna faɗa kenan matakar dai nasarar jam'iyyar aka sanya gaba.
In dai ana so PDP ta hau seti, sai an ɗauko sabon layin da za a kawo gyara a jam'iyyar PDP domin a kai ga nasara.
Wane irin gyara kuma?
Saboda ina tabbatar maka cewa dama za a zo wannan wajen irin maganganun sa a mulli Tukur Gantsa su ne cikakkun 'yan jam'iyyar PDP wanda suke so jam'iyyar PDP ta ci mulki, wanda suke so jam'iyyar PDP ta dawo ganiyarta, wanda suke so a tsaye da 'yan takarar da za a ci zaɓe domin magoyin bayan jam'iyyar PDP ya zo Ya mori demokaradiyya kyakkyawa, ya mori ayyuka na alkhairi saɓanin wannan gwamnatin. Muddin ana so a gyara, sai an nemo mutane an zo an zauna. Yanzu fa tashin farko abin da ya kamata mu yi a PDP, mu duba mecece matsalar mu ta faduwar mu, mecece matsalar mu ta magoya bayan mu da suke zaizaya.
Amma yanzu shugabanni ba sa yi ne ake ganin cewa kamar yanzu ma gyara ake yi?
Wallahi PDP kasuwanci ake da mu a jihar Jigawa. Magoyin baya ya ji daɗi, amma ba ana kasuwanci da mu ba.
Amma ana ganin 'yan jam'iyyar suna mata zagon ƙasa, ba ka gani kamar matsala ba?
Wannan ce fa ta sa masu magana, wannan ce fa ta sa, Malam Nura, masu magana a rediyo ake ganin laifinsu, ake cewa wai muna yin zaƙon ƙasa, wai wasu suna zaƙon ƙasa. Ya za a yi shugabancin PDP bai yarda cewar za a ci zaɓen ba, ba a yarda cewar da gaske ake ba?
Ba sa yi da gaske ne?
Wallahi ba da gaske ake ba, sai dai in yanzu za a ɗauko layin zara a duba 'yan takarkarin da in an tsaye da su jam'iyyar gwamnati ma za a kita masu mukami su ajiye su zo su PDP a zo a yi ta, amma ba a faɗi zaɓe wajen shekara 2 ba a duba mecece makomar dalilin faɗuwar ba, kuma a zo a ce wai ana neman wai wane zai takara. Burin mu PDP ta ci zaɓe, ba ana samun wani abu ba, ba ana tsaye da 'yan takarkarin da za a biya buƙata.
Ba ga iya Coach Atikun ke da ra'ayin kawo sauyi a jam'iyyar ta PDP ba, shi ma Rabi'u Jar Hula ya ce abu ne da suka jima suna faɗa amma ake ganin karensu bai kai tsaiko ba.
To abin da nake nuni, ɗaya daga cikin mahukunta jam'iyyar PDP wanda ake kallon shi ya isa ya fito ya faɗa, to ya kaɗa gangar faɗar gaskiya a jam'iyyar PDP, ko muna tare da shi, muna goya masa baya a wannan gabar da ake ciki.
Amma wani zai ce ai magana ce ake ta a ba da shawara, ba wai ku fito kai tsaye ku dinga suka ba.
Malam, ai magana muke faɗa tun a baya na layin gaskiya. In dai abun nan ba cin kasuwa ba ne ba, in dai abun nan an yadda da ɗan mai karas da ɗan mai yalo zai zo ya yi jam'iyyar PDP, idan ya cancanta a bashi takara a ɗauko a bashi, ba sai ɗan lalle yau ka gaji siyasa ba. Yanzu da ni da kai da ɗan wancan wanda ɗan mai karas da ɗan mai yalo ne, yau da muka fito muka shigo cikin al'amari na siyasa, yanzu idan takara mun cancanta a ba mu, wannan tana nuni da ba za a ba mu ba.
Amma wani zai ce ai salon da kuke biyowa kamar ba salo ne na kuna so a gyara ba.
Malam, ai salo muke fitowa na cancanta, cancanta ce abin da ya kamata a fito a yi a jam'iyyar PDP, ba wai magana ake ta gado ba. Yau idan magana ake yi ta gado, sai mu bar 'ya'yan magada su yi siyasa, mu 'ya'yan masu karas da 'ya'yan mai yalo mu koma gefe. Shine abin da nake so al'ummar jihar Jigawa su gane. Ali Tukur Gantsa, muna tare da kai 100% wannan fashin baki da kai mana a jam'iyyar PDP, muna godiya ƙwarai da gaske.
Rabi Jar Hula kenan daga jam'iyyar PDP. Daga jam'iyyar ta PDP shi ma Sarki Cune ya ce lokaci ya yi da za a ba kowa dama. Matakin da ya kamata a ɗauka tun daga zubin shugabannin jam'iyyar.
A wannan gaban nake kira da cewar shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Jigawa lokacin su ya kare. To tunda lokacin su ya kare, dole sai dai a ebo wasu shugabannin, kuma ba za a kawo 'yan amshin shata irin wanda aka kawo mana ba a baya, suka zo suke amshin shata daga gurin mutanen da bai kamata ba, aka zo aka rufe jam'iyya, jam'iyya ta zama ba ta iya cin zaɓe. Wannan gaba ce da dole sai dai a kawo mutanen da za su zo su yi wa jam'iyya aiki, su taimaki jam'iyya, dan jam'iyya a bashi matsayinsa na dan jam'iyya, ba wai a ware wani mutumi a ce shi kadai ne ba. Za mu gyara PDP, ba za a kawo mana 'yan rarrage fa a ofis a ce su za su yi shugabancin jam'iyya ba. Takarar gwamna, takarar sanata, takarar rep, takarar majalisar jiha a jam'iyyar PDP ƙofa a buɗe take, kowa ya zo ya yi. Babu wani mutum da ya isa ya ce daga shi sai iyalinsa za su dinga takara a jihar Jigawa ko kuma wanda yake so. Don haka muna kira ga al'umma su fito, musamman 'yan jam'iyyar APC da aka bata musu da yawa suke so su shigo jam'iyyar mu, amma suna tunanin wannan kaka gidan da aka yi, sai mun ba su dama sun shigo.
Sarki Cune kenan daga jam'iyyar PDP. Sai dai abinka da sha'ani irin na siyasa daidan wani karkataccen wani na mali mai nama daga jam'iyyar ta PDP na mai cewa masu irin wancan ra'ayi ba masu ƙaunar jam'iyyar PDP ba ne, illa da 'yan kwangilar siyasa ne.
Na ga wani ya je gurin Wike ya karɓo kwangila a jihar Jigawa don ya zo ya rikita jam'iyyar PDP a jihar Jigawa. To muna gaya ma baka isa ba, ko ka so ko ka ƙi, PDP ta Sule Lamiɗo ce, kuma Sule Lamiɗo shine uban siyasar Afirka na jam'iyyar PDP a Najeriya.
To amma kai ya aka kasan ya je ya karɓo wannan kwangil da kake magana?
Mutumin nan fa neman abinci yake, sai ya je ya ambaci sunan Sule Lamiɗon ma da a taimake shi. Saboda haka ejen ne na jam'iyyar APC. To saboda haka mu mun yadda irinsu irinsu suna da yawa waɗanda aka ba su kwangila su zo su lalata jam'iyyar PDP.
Amma ɗan PDP ka ce agent kuma wakili na wata jam'iyya.
Ejen ne, ai ba PDP yake da gaske ba. Mutumin da muka zo muka higa zaɓe na sanata da rep, ya zo ya mana antifati, ya ce a zaɓi jam'iyyar APC. Muka zo zaɓen inconclusive, ya ce a zaɓi jam'iyyar APC.
A ina?
A birnin Kudu da Buji. Saboda Allah ya bai dan maliki mulki, ya manta da Allah shi yake ba da mulki, ba Sule Lamiɗo ne yake ba da mulki ba. Inda Sule Lamiɗo ne yake ba da mulki, da an san Turaki ne gwamna.
Amma
Baya iya cin zaɓe. Akwatin Sama bai ci ba a Gantsa a zaɓen da aka yi. Mun tsaye da hiso biyu ya faɗi, kuma saboda haka, saboda ana jin tsoron kara ce da kai, saboda haka mu mun shirya wa rigima ko da a jihar Jigawa kowa za a ai muna gaya ma babu wani wanda zai mana alfahari a jihar Jigawa. Yaran nasa ma da ya turo bai su sako ba, nan yaran yan Kano da ya turo.
Amaliya mai nama Galadimawa kenan. To bari mu tsahirta ta kan wannan batu mu kuma koma jam'iyyar APC, wacce ita ma ke ƙoƙarin kwantar da duk wata ƙorar siyasa da ake zargin ta taso tun bayan wani taron tattaunawa da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya fara yi da al'umma a ƙarshen makon da ya gabata, wanda kuma aka ga fuskar tsohon gwamnan jihar kuma ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da wasu jagorori. Masu musanta akwai rikicin siyasa tsakanin jagororin biyu suka bayyana cewa taron shine ƙarshen tika tiki. Sai da yau mun karɓi bakuncin Sardaunan matasan jam'iyyar APC Yunusa Soja da ke ganin masu irin wancan kallo na babu rikici a jam'iyyar APC tsakanin ɓangarorin biyu su daina yaudara al'umma, tunda yanzu ma buƙatar siyasa ce kawai ta haɗa su.
Ana cewa an yi sulhu, kar mu yaudari kanmu, kar mu buga game da mutane, wannan ba sulhu ba ne. Kowa ya sani kasuwar buƙata ce.
Amma wani zai ce abin da ba a ganin sa amma a gansa a taro ana shewa, ai a iya cewa komai ya
To ai shewa da waye da me sai a zo a yi a daidai lokacin da mutane suke neman buƙata, ko a zauna akan interest din mutane, amma ba akan self interest ba. Magana muke akan al'ummar jihar Jigawa gaba ɗaya. Haka muka dunkule muka zo a matsayin mu na tsintsiya madaurin muke ɗaya muka yi wannan yaƙin, ba arha ba ragi ba kwantai, sai da muka siyar muka dawo gida. Da aka zo bayan an ci wannan nasarar, sai aka samu wasu mutane sun fito suna habaice habaice, suna gunaguni, suna maganganu, ana ta hayya hayya, ana ta cewa me ya faru. Abin da muke so mutane su gane a nan shine magana muke yi ta jihar Jigawa, kuma magana muke yi ta 2027. Matukar so ake a ci zaɓe a ruwan sanyi 2027, akwai buƙatar a zo a tsaya a dubi 'yan jam'iyya wanda suka sha wa jam'iyya wahala.
Wannan waɗannan jagorori da suka zo, kana nufin cewa kawai ta ciki na ciki ne?
Ta ciki na ciki, ba maganar sulhu aka yi ba. Akwai mutanen da ba mu ga fuskokinsu ba, kuma akwai buƙatar mu ga fuskokinsu. Idan muka ga fuskokinsu za mu tabbatar da maganar sulhu yau. Saboda ina so ka fara dubawa ka gani, yanzu a gwamnatin jihar Jigawa an samu wasu kwamishinoni suna wa mai girma gwamnan jihar Jigawa zagon ƙasa.
Kamar su kenan?
Suna nan, za mu zo, ai ba wanda nake tsoro, zan zo da list kuma zan faɗi sunan kowa, kuma zan faɗi ma'aikatar kowa, kuma zan faɗi irin na ƙasan da yake jawo gwamnatin jihar Jigawa.
Sardaunan matasan jam'iyyar APC kenan. Shi kuwa Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim, ya ba wa jagoran jam'iyyar ta APC yake bisa shirya wancan taro da a cewarsa ita ce hanya ɗaya tilo da za a ɗinke duk wata baraka a jam'iyyar APC.
Salon da jam'iyyar APC ta ɗauko a jihar Jigawa salo ne da zai haɗa kan 'ya'yan jam'iyya kuma mu samu mu yi tazarce. Sannan kuma wannan taro da aka ɗauko na jin ƙorafi da ra'ayoyin al'umma, wadda mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Moɗe ya jagoranta tare da manya-manyan 'yan siyasar mu, kawo da kan jagoran siyasar jihar Jigawa to Alhaji Isa Gerawa, abu ne mai kyau. Muna godiya ga jagoran mu kuma siyasar mu Distinguished Sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure, duba da yadda ya je gurin, kuma mai girma Distinguished Sanata a bayaninsa na baka da baka ya yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa tare da jagoran siyasar jihar Jigawa Alhaji Isa Muhammad Gerawa, duba da yadda aka haɗa kan 'ya'yan jam'iyya da jam'iyya, kuma jam'iyyar APC ta bullo da wani tsari na dasa saurari ƙorafe-ƙorafen al'umma. Mu daman tuni mai girma Distinguished Sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya daɗe da yin wannan shiri, wadda duk sati wali iya constituency ɗinsa iya jin ƙorafe-ƙorafen al'umma domin magance su.
Haruna Usman Sintilmawa kenan, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim. Sai da cewa 'yan jam'iyyar PDP irin su Comrade Abubakar Suleiman Kudai tun da farko suka hango gazawar jam'iyyar APC ta fuskar tallafawa rayuwa al'umma, tun da kamata ya a ci yanzu shugabanci ake na kowa da kowa, ba wai kawai ware wasu saboda kawai akwai bambancin jam'iyya ko ɓangare na siyasa ba.
Mulki ake na jin daɗi da walwala da jin daɗi da kowa da kowa. Dole ne gwamna ya kare hakkin mutane tun da rantsuwa yi, babu ruwansa da maganar APC ko maganar PDP. Na tabbatar maka cewa lokacin da muka wuce 2023 mun zo da niyya, muna da ajanda cewa da Santuraki ya zama gwamnan jihar Jigawa zai haɗa malaman jihar Jigawa waje guda, zai haɗa sarakuna, zai haɗa 'yan kasuwa, zai taimaki kowa da kowa. To dole ne a fito da kuɗin gwamnati a taimaki talakawa, a taimaki 'yan kasuwa, a taimaki ma'aikatan gwamnati. To abin da muke magana shine za mu zo 2027, sannan mu gwamnan mu zai zaga, zai yi monitoring. Dole ne gwamna ya fita monitoring duk aikin da gwamna ya bayar, dole ya zaga ya gani. Idan ana interview, gwamna ya je ya ja hankalin mutane a ba su. Idan ana a kawo irin noma, a kawo tantan, a kawo shanu noma, sannan a karya takin da ake zuwa ake sowa. Gwamna ya je asibiti ya ga masu hatsari an ba su maganin kyauta, mai aihuwa an ba ta ko ina da ko ina. Ina tabbatar ka cewa duk abin.
Da ya faru 2023, mun sani an samu mutanenmu da suke cikin jam'iyyar PDP da su aka taru aka yi amfani aka rubuta abin da ake so. To 2027 sai mu ga mai rubuta in Allah so yarda. Kuma ina tabbatar maka cewa in Allah ya so yarda, wannan mulkin na kama karya in Allah da za mu kawar da shi. Nan mutane suka cewa kar ku zaɓe daga Lagos ake zuwa gayawa Tinubu bai ci Lagos ba, ya ci Jigawa. Tinubu bai ci Osun ba, ya ci Katsina. Ina kira da mutane mu tashi a tsaye mu kawar da jam'iyyar APC, mu duba irin abin da Salami da ya kawo haɗin kai a jihar Jigawa. Ya za a zo a ce yau a sayo talaka mai ₦900 ko ₦1,000? Wannan zalunci ne, wannan ba gwamnati bace.
Kuma da Abubakar Suleiman Kuɗe kenan daga jam'iyyar PDP domin ɗauko kalaman ƙorafin Salawa Daɗan Fulani kan wasu ma'aikatan wucin gadi da ya ce an ɗauki tsawon lokaci ba a biya su haƙoƙinsu ba.
Magana ta gaskiya, wa'annan ƙananan ma'aikata na School of Nursing ta Birnin Kudu suna cikin wani hali na ha'ula'i. Bayan da za a samu mutum mai shekara 50 50 da bai shekara ko wani shekara guda, wani wata 8, wani wata 9, har yanzu ba ba su allowance ɗinsu ba. Sannan an shigo sabuwar shekara, har yanzu suna bin haƙoƙinsu. Muna kira ga mai girma gwamna, lalle duk da ana faɗin mai girma gwamna na kan daidai, to ya duba wannan School of Nursing ɗin ta Birnin Kudu.
Amma kana Dutse na
Ya kamata ka sani mu 'yan jihar Jigawa ne, a matsayina na ɗan jihar Jigawa, duk wani motsi da gwamnati take muna bibiya kuma muna ganin me yake faruwa, domin a zahirance wa'annan ƙananan ma'aikata na School of Nursing na Birnin Kudu suna cikin halin haƙulayi. Mai girma gwamna, ka shiga wannan wurin, duk da ana kira malam kana kan daidai, to a zahirance wannan wurin akwai lam'a a alwala.
Wato kun je kun bincika kun
Wannan na bincika, na an tabbatar min ma'aikata akwai masu shekara 1 wanda ba su samu allowance ɗinsu ba, akwai masu wata 9, akwai masu wata 8, akwai a gashi har an shigo sabuwar shekara wa'annan mutanen har yanzu haƙƙinsu bai tabbata ba.
Wato kamar kuka kuke kaiwa?
Ba maganan kuka ba ne, muna gaya wa mai girma gwamna ne ya bincika ya nema wa 'yan Jiga, duk wani ɗan Jiga inda haƙƙinsa zai makale. Mu a matsayin mu na 'yan adawa sai mun gaya mai girma gwamna ya duba wannan wurin.
Amma wanda zai ce kuna hamayya
Ba maganar hamayya ba ce, ai abin da yake a zahiri ne, ba maganar hamayya ba ce. Wannan mutanen ba za su iya zuwa su gaya wa gwamnati ga halin da suke ciki ba. Mu kuma matsayin mu na 'yan jihar Jigawa dole ne mu gaya wa gwamnati ga halin da suke ciki.
Tun da muna kan wannan batu na korafi, shi ma Bayyo Hadeja daga jam'iyyar APC kokawa yake kan wani tsari da ya ce yana buƙatar sauyi da ya gani a babban asibitin Hadeja.
Akwai mutuwari nan jikin inda ake dialysis din, akwai wodin yara, akwai tiyata, duk sun yi kusa da wannan mutuwari din. A shawarce, mai girma kuma yana na lafiya, ya kamata a ɗauki wannan mutuwari din a mai ta gaba ai ɓangaren arewa inda yake fili ne gurin a yi mutuwari a nan, saboda idan an ɗauki mutane a tafi da shi.
Amma wani zai ce tunda ana ganin kamar gini ne, ba wani abu ne da ya shafi matsala ba, ko kana ganin akwai wani abu?
Abin da yake faruwa shine idan aka zo wajen jana'iza, wajen mutum huɗu ko biyar ake jana'iza a rana. Dan adam yana kwance bai da lafiya, ya ga ana yawan wucewa da gawa, to dole zai samu fargaba a gabansa, duk da duk zaman jiran mutuwa muke yi. Sannan abu na biyu, ina so na yaba wa kwamishina na Ministry of Local Government irin tiritiri da yake yi da mutane a ɓangaren wannan mai girma gona. Babu in ka je ka jam'iyya ofis ɗinta ya tare ofis ɗin MK, in ka je ka neman taimako shi ne, ɗaukar nauyin mara lafiya shi ne.
Ba jami'in gwamnati ba ne ba?
Jami'an gwamnati ai da yawa suna yi, kuma muna kira ga wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati da ku yi koyi da irin abin da Ahmed Garba MK yake yi da irin Salihu Atahu Bamboy, wadda duk abin da ya same ka na jaje ko na gudunmuwa ko na farin ciki za su yi tsalle su ga wannan harka taka.
Bayyo Hadeja kenan daga jam'iyyar APC. Abin da sha'ani irin na siyasa daga jam'iyyar PDP, shi ma Ali Usama da ke yabawa guda daga cikin waɗanda ke tallafa al'umma a ƙaramar hukumarsa ta Birnin Kudu.
Wannan Sula Da'un mu tsakani da Allah shine canji na Zanna, shine canji na Dan Maliki, shine canji na Rosi. Gaskiya da ba wannan mutumin, mu da ya mu ce siyasar Najeriya ya mu ce kamar ba siyasar ake yi ba.
Amma kuma yana wata jam'iyya, kana maganar wasu 'yan jam'iyyar kada ma zaɓaɓɓu ne su a yanzu.
Wayannan mutanen ba magana wayan ba 'yan jam'iyyar mu ba ne. Kaga Sula da wannan irin abin alkhairin da ke a karamar hukumar Birnin Kudu, Allah kaɗai ya sani. Kaɗan daga ciki, a cikin wahala nake Sula Da'u ya zo ya raba mutane shinkafa. Sula Da'u ya tona mutane rijiyoyi. Sula Da'u ya zo ya dafa mutane ɓangaren hasken sola. Sula Da'u ya zo ya tallafa mutane ɓangaren ruwan sha. Sula Da'u ya zo ya tallafa mutane ɓangaren nakasassu. Sula Da'u ya zo ya tallafa mutane ɓangaren marayu.
Ba gani gaba ce ta buƙata da 'yan siyasa kan amfani da wannan damar domin samun waje a wajen al'umma?
To ai kamata ya wa'inda muka zaɓa duk su ya kamata su yi wa'yan abubuwan. Sannan kuma na ga wajibi ne ba wani gwarzon mutum wanda gaskiya tsakanin da Allah, dama an ce gaskiya zaman ka take. Mu kanana mun fito muna faɗar gaskiya, mutane suna cakan mu. To yanzu masu abin su zo za su yi aiki da kansu, mu ma kanmu za mu zama 'yan kallo.
Kamar me kake nufi?
Eh, to abin da ke nufi, ai na ji wata hira ta wani babban mutumin wanda shi ne kyakkyawan sha da'un jami'ar PDP. Mu mun yi magana an ce ƙananan yara ne za a kore mu, kuma ga wani ikon Allah, ga wasu mutane sun fito suna ɓarje ta ga nan, domin duka wannan layin da ake bi, ni fahimta ta ma gaba ɗaya ne ma nake in rasa waye ma dan PDP. In baka cire mai girma Alhaji Sule Lamido, akasarin mutane a cikin jami'ar tamu ne wasu ke gaba ɗaya su ma 'yan kwangila ne.
Ali Usama kenan. Idan muka sake komawa.
Jam'iyyar APC ya sai kawo Burtulan muka jiyo yana yaba shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan Alhaji Ibrahim Musa Kale bisa tallafin da yake ba harkokin wasanni.
Mun ga yanda ya fito ya ba da gudunmawa a lokacin da aka karkare wasan tseren sukuwa wanda aka yi a babban birnin jihar Dutse, a babban filin Idi da ke Dutse, wanda a wannan lokacin mun ji mai martaba sarki yanda ya yaba wa shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan wajen yanda aka fito aka ba wannan ƙungiya tallafi na jagoranta wannan wasa da aka yi. To wannan ya sa mai girma shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan ya ƙara daraja a idan matasa, ya ƙara daraja a ƙaramar hukumar Dutse, ya kuma ƙara daraja a gurin al'umma da suke ƙaramar hukumar Dutse.
To da dama ba hakan ce ta sa yayi ba, tun da buƙata ta biya ba shikenan ba.
Abin da muke so ku gane, ai waɗannan mutane da suke wannan jagoranta akan harkar tseren su kuwa suna bi gurare daban-daban, wasu guraren a ba su, wasu gun ba a ba su ba. Wanda wannan murna da aka yi akan cikar mai martaba sarkin Dutse Alhaji Hamin Nuhu Muhammadu Sanusi shekara 2 da samun wannan kujera, mai girma shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan kowa ya ga yadda ya fito ya ba da tallafinsa domin a ƙara ɗaga wannan daraja ta mai martaba sarkin Dutse. Kuma mai martaba sarkin Dutse a wannan lokacin mun ji yadda ya ba shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan, ya kuma ƙara ƙarfafa masa gwiwa, wanda shekara mai zuwa abin da shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan ya yi a yanzu sai mun ninka abin da muka bayar akan wannan sukuwa. Da wannan nake ƙara yaba shi kansa shugaban hukumar tattara haraji na jihar Jigawa Alhaji Dr. Nasiru Sabo Idris MCA.
Sai kawo Burtulan kenan daga jam'iyyar APC. Muleka ƙungiyar masu buƙata ta musamman, inda muka jiyo shugaban ƙungiyar na karamar hukumar Birnin Kudu Adam Abdullahi Kurma na yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa tallafawa rayuwarsu.
Mai girma gwamna Malam Umaru Namadi Ɗan Modi da masu taimaka masa kan harkokin siyasa kamar haka: sakataren gwamnatin jihar Jigawa Malam Bala Ibrahim Mansa, limamin siyasar ƙaramar hukumar Birnin Kudu da mai bashi shawara akan harkokin ilimi mai zurfi Gwarzo Alhaji Bashar Malango, da shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu Buila da Muhammad Uba akan irin jajircewar wajen hidimtawa al'ummar jihar Jigawa. Muna alfahari da wannan manyan nasarorin da kuka samu wajen kawo ci gaba ga al'ummar jihar Jigawa.
Tunda muna wannan gaba, bari mu ɗauko kalaman godiyar Abubakar Muhammad Idris Miga da ke godewa mai bawa gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi na karamar hukumar Birnin Kudu Alhaji Bashir Ibrahim Mango bisa wani taron addu'a da ya ce ya shirya musu.
Domin muna kamfar wannan abun a karamar hukumar mu. An dai a gwamnatance ne a ce a zo karamar hukuma ta kira masu buƙata ta musamman a abubuwa da su, muna da wannan abun yana damu mu, ba a fiye sawa da mu ba. Da haka muna godiya da wannan abun da ya mana na karamci da mutuntawa. Abin da mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma ya kyautata mana, ya kuma nuna mu mutane ne, kuma mun gamsu abin da ya mana. Allah kuma ya saka masa da alheri, kuma mai girma gwamna shi ma Allah ya saka masa da alheri. Yana abubuwa da dama, amma muna samun kanmu a ciki, musamman daga abin da ya shafi jiha da sauransu. Amma ƙananan hukumomi mu dai a wurin mu a jiha hankali a sako dukkanin wani mai larura ta musamman, kamar yadda wannan ya ɗauke mutum, to kowace karamar hukuma masu riƙe da mukamai na gwamnati su tuna da waɗanda suke masu buƙata ta musamman don sauke nauyin da Allah ya dora musu, duba kuma da cewa raunin da muke da shi da neman tallafi daga al'umma wanda Allah ya taimake, domin mu da muke iya zuwa akwai na ƙasa da mu wajen ciki suke, wasu ma a kwance suke bayan da suke iya suna cikin wannan, muku har muna iya mu motsa ma ko mu nema ko wani abu.
Kuna shi ma Suleiman Muhammad, shugaban ƙungiyar na karamar hukumar Dutse, ya ce suna tare da gwamnan matasa bisa karramawar da yi musu.
Nuna mana cewa iya tare da mu, mu ma muna tare da shi. Ba don komai ba, babu wani SA da ya tuna cewa masu buƙata ta musamman ya kamata mu zauna a yi addu'a, a ci abinci, a yi shira. Gaskiya sai wannan gwamnan matasa, muna addu'ar Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, kuma muna kira da sauran al'umma Da masu hannu da shuni da su rinka jan yan uwa masu buƙata ta musamman a jika domin ba da gudunmawar da kowa iya da irin basira da baiwa da Allah ya bashi, wacce wani a gurin ya gaya ma wani abu za ka yi mamaki. To saboda haka akwai damammaki da yawa da yan uwa masu buƙata ta musamman za su iya badawa ta fuskar ilimi, ta harkar sana'o'i, abubuwa na dogaro da kai da sauransu.
Suleiman Muhammad Dutse kenan. Margare da kalaman Sani Alhassan, wakilin Fulanin karamar hukumar Ringim, da ke yaba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa maido musu da wuraren kiwo.
Ko min fuɗɗata min getta mai girma gwamna e dow ɗum ara ɗum waɗani min. Gaskiya min nasti goɗɗum haali no min nani labari ɗum guri ɗum ɗari to gwamnati min dura nden no min jarna dabbaji amin e ɗum ɗon guri e joni o tagujo to mo jaaɓi to wallahi tallahi dabbaji amin yayi ma ñamata e guesa kan ɗo balle ma ɗi jara ndiyam, saboda min gaɗi baƙin ciki sosai. Kuma min gesti mai girma ciyama e dow ƙoƙari ɗum mo waɗi e dow ɗum are, saboda mo waɗi ƙoƙari 100% fu gudunmawa ɗum min tefata mo rokki min. Gaskiya mo taimaka min, kuma gaskiya min getti mai girma gwamna ɗum are ko mo waɗi, Allah sako nomo. Dabbaji amin ɗum heeɓi laadamaji duniyaru remoɓe e ngal karal hamɓe ma ɗum heeɓi laada mabɓe, tunda e woodi wonɓe gureje gureje ɗen ɗon ɗe dusake e ndenno joni na ɓe ndemi ɓe keeɓa ɓe bittina ko ɓe ndelli e ndungu.
To ya mai girma shugaban ƙaramar hukuma?
To gaskiya hanko ma min gettimo sosai, saboda fu gudunmawa ɗum min tefata to min jahata emin goso emin tefa ɗum ara ɗum warta jungo amin fu ko mo rokkata gaskiya mo rokki.
A madadin dukkanin abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shajo, Basiri Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Ayuba Aminu Dutse da Jiya Suleiman. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.